نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda jiya mun yi karatu har zuwa ƙarshen Suratul Mursalat. Abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada, wadda muka yi kure Allah ya yafe mana. Yau insha Allah za mu shiga cikin Suratul Naba. Suratul Naba'i ita ma sura ce makiyya. Yana daga cikin manyan darussan da Suratun Naba'i take karantaswa shine tabbatar da za a yi tashin alkiyama. Kun ga surorin da muke ta karantawan suna kamanceceniya wajen darussan da suke ɗauke da shi. Tashin alkiyama gaskiya ne, duk daren daɗewa da a yi tashin alkiyama. Duk lokacin da maganan alkiyama yadda su a zuciyar bawa, to a lokacin bawan yake iya zama mutumin kirki. Amma ko da musulmi ne, ko da ya yi imani, amma sai ya zama alkiyama baya daga cikin damuwansa, tuna alkiyama baya daga cikin abin da yake da ta'asiri a kansa, to yana da wahala wannan mutum ya zama mutumin kirki. Shi yasa rukunin musulunci, rukunin imani guda shida ne. Akwai imani da Allah, imani da ranar alkiyama, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, da imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Amma inda za ka yi ta bibiyan Alƙur'ani da sunna, za ka ga galibi idan Allah ya zo magana a kan imani sai ya dinga haɗa imani da Allah da ranar alkiyama, imani da Allah da ranar alkiyama. Wato a cikin guda shidan an fi ƙulla alaƙa tsakanin imani da Allah da ranar alkiyama. Man kana yu'minu minkum billahi, sai ce wal yawmil akhir. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaf'al kaza wa kaza. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaf'al kaza wa kaza. Wanda yi imani da Allah da ranar alkiyama, wanda yi imani da Allah da ranar alkiyama, maimaituwansa yakan sa ya kama zuciyar bawa. Idan bawa ya san duk abin da zai aikata a rayuwa za a ta da shi akan wannan abun a mai hisabi a kansa ranar alkiyama, wannan zai sa ya dinga ɗaukan miƙati mai kyau duk lokacin da zai yi tafiya. Suratun Naba'i ta yi bayani game da cece kuce da kafirai suka yi ta yi game da Alƙur'ani. Ita gaskiya babu wata gayya da take iya faɗa da gaskiya kuma ta bisne gaskiya. Idan ka ga gaskiya, ko da ba za ka bi ba, ka ba ta hanya ta wuce. In ka sha gabanta za ta wuce da kai. Idan da wani zai iya cin kwalan musulunci ya take shi, da musulunci bai fita a garin Makka ba. Idan da akwai wata al'umma, wata jama'a ko gwamnati da za ta iya murkushe musulunci, to da bai bar garin Makka ba. Amma duk wanda ya sha gaban musulunci, sai da musulunci ya yi waje da shi. Yana daga cikin wadda suka shahara wajen fada da addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Jahalin. Ƙarshe Abu Jahalin, waɗansu yara biyu ne suka dinga cafansa yadda ake ɗaukan shirwa kafin Allah ya ɗauki ransa. Ba wani wadda ya taɓa tsayawa a gaban musulunci, musulunci bai yi gaba da shi ba, babu shi. To Suratul Naba'i ta ba da bayani game da cewa manyan makiya musulunci masu tinkari musulunci ba su kai labari ba. Saboda haka ba wani wadda zai ce zai faɗa da musulunci ko gaskiya ya sha. Suratul Naba'i ta yi magana akan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da musu. Idan muna tuna ni'imomi da Allah ya mana, za mu riƙe addini da kyau. Duk abin da rayuwarka take buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata, ba mai hannu akan wannan abin in ba Allah ba. Duk abin da rayuwarka take buƙata, ba wani mutum ɗaya da in ya cire hannu a kanka rayuwarka ba za ta gudana ba, babu shi. Wannan ke sa uwa ta haifi yaro, wani ba ta ga yaron ba ma ta mutu, yaron kuma ya girma ya zama Alhaji, saboda dama arzikinsa a ba hannunta yake ba. Mahaifin mutum na mutuwa tun yana aji biyu ko aji uku a firamare, bayan mutuwan uban ya zama duk garin ba mai arzikinsa, saboda dama arzikin a hannun Allah ne. Idan ubanka da uwarka da su mutu ka zama komai, akwai wadda don bayi nan ba za ka zama komai ba. To Suratul Naba'i ta yi bayani game da sakamako da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi wa bayi a ranar alkiyama. Wadda ya aikata mai kyau zai ga mai kyau, wadda ya aikata mai muni zai ga mummunan sakamako. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Allahu akbar.
كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce amma ya tasa'alun, ai an ayyi shay'in ya tasa'alun. Allah ya ce ganin kafirin Makka sun yi jungun jungun suna tambayan junansu, wannan yayi bayani, wancan yayi bayani, wancan yayi bayani, wannan ya miƙo tambaya. Allah ya ce ko kun san akan me suke tambayan junansu? Allah ya ce anin naba'il azim, game da wannan babban labari, babban al'amari shine Alƙur'ani. Sun ga wani al'amari ya zo da larabci da fasaha, suna ji rikakku ne a harkar zance da fasaha. Ga Alkur'ani ya zo ya sha kan kowa. Su ma sahabban idan wata aya ta sauka sai sun tambayi manzo Allah su ce wai me ake nufi ne, ya ce musu kaza ake nufi. Allah ya ce anin naba'il azim, game da babban labari shine Alkur'ani. Alkur'ani babu wani abu da yake da girman sha'ani irin Alkur'ani. Shi yasa wadda ya riƙe Alkur'ani da kyau, wadda ya riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kyau, ya kasa kayansa kuma ya siyar. Babban al'amari ne, babban al'amari ne.
Duk duniya, duk duniya idan suka riƙe ƙur'ani zai tafi da su zuwa ga tsira. Kuma ba wadda zai ce shi bai samu wajen da zai kama ba. Babban al'amari ne. Ya zo da rayuwa cikakkiya, ya zo da rayuwa cikakkiya. Duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata akwai a ƙur'ani. Duk abin da rayuwar ɗan adam take buƙata, Allah ya kira shi tibyanan likulli shay'in.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Wa nazzalna alayka alkitaba, Allah ya ce mun sassaukar maka da littafi shine alqur'ani. Allah sai ya ce tibyanan likulli shay'in. Littafin Allah ya ce bayani ne akan komi da komi. Tibyanan likulli shay'in, bayani ne akan komai da komi. Duk wanda ya riƙe alqur'ani zai yi tafiya ba zai yi tuntube ba. Duk wanda ya riƙe alqur'ani zai yi tafiya ba zai yi tuntube ba. Waɗannan sahabbai da ake ambatonsu, kana jin daɗi, kana jin shauƙi, kana son su, kana ƙaunar su, ba wani abu suka yi ba, alƙur'ani da sunna suka riƙe da kyau. Waɗannan tabi'ai waɗanda suka biyo baya, ko a garinku ne, wadda ya riƙe ƙur'ani da sunna da kyau sai ya baka sha'awa ko baka son sa. Shi yasa a cikin alƙur'ani Allah sai ya kira alƙur'ani rai, rai.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi wa sauran manzanni wahayi kafin ka, Allah ya ce haka nan kai ma sai muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya kira alkur'ani rai, ruhinka da kake tafiya da shi. Allah ya ce alkur'ani shine ruhi, domin duk rayuwar da ba alkur'ani rayuwar ba ta da amfani. Duk rayuwar da ba ƙur'ani, duk rayuwar da ba suna, ita rayuwar mai rayuwar kamar ba shi da rai ne, kaga kenan ba zai yi amfani ba. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya kira alqur'ani ruhi, rai, domin duk wanda ya rasa alqur'ani a rayuwarsa yayi asara. Allah ya ce ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafin saukan alkur'ani baka san menene littafi ba, baka san menene imani ba, walakin ja'alnahu nuran. Allah ce sai muka saukar maka da shi, sai muka sanya shi ya zama wani haske. Nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ce muna shiryas da waɗanda muka ga dama daga cikin bayinmu da shi. Allah sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kana shiryaswa, kana nusarwa, kana bayani zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ce walakin ja'alnahu nuran, sai muka sanya wannan alqur'ani ya zama haske. Duk wanda zai sa alqur'ani a gaba gare shi ba zai yi tafiya a cikin duhu ba. Jama'a mun fahimta? A wani gu Allah ya ce awa man kana maitan
أَوَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا أَوَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَن مَّثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
yamshi bi Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake matacce, fa ahyaynahu, muka rayas da shi, Waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske, yamshi bihi fin nas, wanda zai dinga tafiya a cikin mutane a cikin haske. Kaman mathaluhu fi zulumat, yayi ɗaya da wanda yake tafiya a duhu. Duk wanda ya rasa addini a duhu yake rayuwa. Duk wanda ya rasa addini a duhu yake rayuwa. Aw man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace, duk wanda bai riski addini ba a mace yake rayuwa. Fa ahayainahu, Allah ya ce muka rayas da shi. Waja'alna lahu nuran, muka sanya mai haske. Wannan hasken shine Allah a can ayar da muka karanta a baya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya mai haske da zai dinga tafiya a cikin mutane da wannan hasken. Duk inda mai addini yake yana tafiya ne a cikin haske. Kamar mathaluhu fi zulumat, yayi ɗaya da wanda yake tafiya a cikin duhu, laysa bi kharijin minha, bai san yaushe zai fita a duhun ba. Kazalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun, kazalika lil kafirina ma kanu ya'malun. Allah ta haka aka kayata ba kafirai irin mummunan aikin su. Ba mun karanta abin da Ja'far ya faɗa a gaban sarki Najashi ba? Yace ayyuhal malik, ya ce mishi ya kai wannan sarki, kunna qauman ahla jahiliya. Yace mishi mu mutane ne da muka yi rayuwa irin ta jahiliya. In za ka fassara jahiliya da Hausa, in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci. Kunna qauman ahla jahiliya, ya ce muna rayuwa ce irin ta jahiliya, na'kulul maitata, muna cin mushi, wa na'til fawahisha, muna kowace irin alfasha da sabon Allah, wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci, wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, mai ƙarfi yakan cinye mai rauni, ma'ana mai ƙarfi yakan taka mai rauni ya wuce. Malam, ni'ima ce ta musulunci. Kaga in ba don alfarma da ni'imar musulunci da Allah ya mana ba, yanzu baka san wace rayuwa kake ba. Wallahi wata sai da kare ko alade kake. Musulunci ne kawai. Idan ba don alfarma da Allah ya mana na musulunci ba, da yanzu wata giya kike sayarwa. Musulunci ne. Musulunci ne. Wa kunna ala zalik, ya ce muna wannan rayuwan hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikin mu. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa, wa sidqahu, da gaskiyarsa, wa amanatahu, da amanarsa. Fada'ana ila Allah, ya zo ya kiraye mu zuwa ga Allah, lin wahidahu, mu kadaita Allah, wa na'budahu, mu bauta ma Allah, wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Yace mu tubu daga duk bauta ma wani abu koma bayan Allah, duwatsu da gumaka da muke bauta mu daina. Wa amarana bi sidqil hadis, sai ya ce mu umurce mu da gaskiyar magana. Duk inda da mu yi magana mu riƙe gaskiya. Tun daga lokacin masu hankalin Larabawa suka fahimci duk inda annabi ya fuskanta sai ya yi galaba a kansu. Da ya zo wani training ya fara ba wa sabon wannan miyagu suka hankalta, suka ce wannan zai yi galaba a kanmu, aka fara yakansa. Bayan ya hana mu cin mushi, ya hana mu shan giya, duk waɗannan abubuwan, sai ce wa amara na bisidkil hadis, sai ya umarce mu da gaskiyar magana, duk yadda za ta yi sama ta yi ƙasa, ka zan mai gaskiya. Duk kuma rigimar da ta taso sai ka ga mafita kawai shine kai ƙarya, sai kai ƙaryan, to ƙaryan sai ta sa ka a matsalar da gaskiyar inda ita ka faɗa da matsalar ba ta kai haka. Allah ya sa albarka ma gaskiya. Duk girman mutum in ka gaya mishi gaskiya sai dai ya ji nauyi, amma wallahi sai ka yi kima abunsa. Duk girman ka kuma in kama mutum ƙarya sai kimar ka ta zube. Shi yasa su Larabawa Tun a wancan lokacin ba safai masu darajarsu suke yin ƙarya ba. Ko shugabanni da sauransu da kake gani, ƙimarsu da yawa ke zubewa idon mutane, mai ƙarya ne. Babba ne zai zo ya yanka wa mutane ƙarya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To duk lokacin da mutum kuma ya zama mai gaskiya, ko baka son sa, sai ya zama yana da kwarjini a gunka. Wa ada'il amana, ya ce annabi ya umarce mu duk mu dinga riƙe amana. Duk wanda ya baka amana, ko baka son sa, ka riƙe mishi amana. Ya lissafo irin umarnin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su a cikin shekara 23, duk suka canza suka zama wannan sabon da suke ba mu sha'awa. Kai kuma tafsirin Qur'ani ma baka san shekarun da aka fara da kai ba. Haka ne. Idan muna sa karatun a cikin aiki, za mu ga rayuwar ta zama kamar kyaftawa da bismillah. Domin shiriyar da Allah ya saukar ɗin shi ne tsiran. In mun bi da mu tsira. To haka Ubangiji ya dunkule wannan alkhairi da shiriya a cikin Alkur'ani. A wani waje Allah yake cewa inna hadha alqur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, Allah ya ce lallai wannan alqur'ani, Allah da kansa na magana akan alqur'ani, sai ya ce yahdi lillati hiya aqwam, ai ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce kun ga wannan alqur'ani, daga lokacin da kace ya jagorance ka, Allah ya ce zai jagorance ka ne zuwa ga hanya mafi kololon alkhairi da albarka. In dai zaka bi alqur'ani, in dai za ka bi sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce za su tsinkayar da kai, za su nusar da kai, za su shiryas da kai lillati hiya aqwam, zuwa ga kololon daraja a rayuwa. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Sannan alqur'ani na bishara wa mu'minai waɗanda suke ayyukan alkhairi, nagartattun ayyuka, cewa suna da babban sakamako a ranar alkiyama. A wani ku Allah ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce wa al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, albishirinku. Kamar duka al'umman sun ce goro. Allah sai ce kad ja'akum minallahi nurun, ga wani haske ya zo muku daga Allah. Wa kitabun mubin, littafi ne mai bayani daki-daki. Ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, da wannan littafin Allah ke shiryas da duk wadda suka bibiyi yardan Allah. In Allah na son ka da su yi, in Allah na son ka da su yi, in Allah bai so da su bari. Ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, da wannan littafi na Alqur'ani Allah ke shiryas da dukkan waɗanda suke bibiyan yardansa. Allah ina za ka shiryas da su? Ya ce subulas salami, hanyoyin aminci. Hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri bi iznihi, kuma Allah na cire su daga cikin dufai zuwa ga haske da izininsa. Sai ya ce wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan yana shiryas da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Duka wannan aikin Alqur'ani. Kankat a ƙur'ani Allah ya ce ƙul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kul, ka ce musu, bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-Qur'an, fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce ka gaya ma al'ummarka baiwa da muka musu na musulunci da alqur'ani. Allah ya ce su yi ta albishir, suna nishadi, suna farin ciki. Huwa khairun mimma yajma'un, shine mafi alkhairi na duk abin da za su tara a duniya. Idan duk abin da ke duniya na arziki da mallaka naka ne, a ƙur'ani Allah ya ce kimar abun bai kai ka samu alƙur'ani ba, bai kai ka samu alƙur'ani ba. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ka ce musu bisa falalar Allah da ya muku da rahamar Allah, musulunci da alkur'ani, fa bi zalika falyafrahu. Allah ya ce bayi su yi farin ciki, ku ji daɗin ku, Allah ya rufa muku asiri, Allah ya zama gatan ku. Huwa khairun, Allah ya ce wannan falala da rahamar shine mafi alkhairi mimma yajma'un, kan abin da duk mutane suke tanadawa. Tsada da kimar jarinka bai kai alkur'ani ba, girman ofishinka bai kai alkur'ani ba, ‘ya'yanka da kimarsu ba su kai ƙur'ani a wajenka ba, amfaninsu bai kai ƙur'ani a wajenka ba. Fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Shi yasa lokacin da mutanen Makka suka nemi waɗansu ayoyi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya zo musu da mu'ujiza, ya zo musu da kaza, Allah ya ce haba ku kuwa, awalam yakfihim anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim.
أولم أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ce bai ishe su ba. Allah ya ce bai ishe su ba, ga alqur'ani mun saukar maka kana karanta musu. Allah ya ce to me damu ba su kuma? Allah ya ce wannan bai ishe su ba. Anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika la dhikra wa rahmatan la rahmatan liqaumin wa dhikra liqaumin yu'minun. Allah ce rahama ce, wa'azi ne ga mutanen da suka yi imani da Allah. Shi yasa shi Allah da kansa yake jinjina ma kansa da ya saukar mana da alkur'ani.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Qayyiman.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala a abdihi alkitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah alladhi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar wa bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan littafi na alqur'ani, wa lam yaj'alhu iwajan, kuma Allah bai sanya littafin ya zama mai dungu-dungu da kwana-kwana a cikinsa. Qayyiman, miƙaƙƙe ne, duk abin da alƙur'ani ya zo da shi direct za a shirye su da mutum. In abu ba kyau take za a ce ka bari, sai a gaya maka dalilin da yasa aka ce ka bari, sai a gaya ma haɗarin da za ka fuskanta in baka bari ba. Duk abin da aka ce ka yi, sai a gaya maka riba da moro-moro da za ka samu in ka yi, in ka ƙi a gaya maka abin da zai biyo baya. Sai alƙur'ani. Allah ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya saukar da alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban labari ne ko ba babban labari ba? Babban al'amari ne ko ba babban al'amari ba? To shine Allah ya ce anin naba'il azim, suna tambayan junansu ne akan wannan babban al'amari, muhimmin abu. Menene abun? Allah ya ce alqur'ani alladhi hum fihi mukhtalifun, wadda su kuma suna masu saɓani a kansa. Tunda alqur'ani ya sauka sun gane alqur'ani gaskiya ne, amma akwai faɗuwa idan suka bi alkur'ani. Kasan da yawa da yawa in kana bibiyan alkur'ani zaka ji Allah na ambaton girman kai galibi shi yake hana mutane su bi gaskiya. Wani zai gane, amma dai ba zai iya shiga cikin mutane haka. To da ya haƙura ya zauna a cikinku ya ji karatun, gwanda ya haƙura da karatu. Eh. Wurare da yawa in Allah ya ambaci bata wadda suka kangare, Allah sai ya ce girman kai. To abin da ya samu Larabawa kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da Alqur'ani, to amma suna duba kimarsa, yayi za a yi a ce wannan shine jagoransu? Dama a nemi wani mai ɗan dama-dama mana, wadda yake da ɗan arziki a Makka, babban mutum, wadda su a ganinsu shine babban mutum. Abun Allah mai kuɗi shine babban mutum.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waƙalu suka ce laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azimin min alqaryatayn. Suka ce to qur'anin nan kai kuwa ai an zo da matsala, ina ma da a ce an saukar da shi ne wa ɗaya daga cikin manyan mutanen nan guda biyu na Makka ko na Ta'if. Idan a Makka ne ga Abu Jahalin, da shi aka saukar wa qur'ani. Idan a Ta'if ne akwai Urwa ibn Mas'ud as-Sakafi, da shi aka saukar wa, ai da mun bi. Amma a ce wa Muhammadu. Jama'a mun fahimta? Kaga ashe ba ƙur'anin ne matsalansu ba, wadda aka aiko da ƙur'anin ne matsalansu. Ya kasa su bi shi. Haka Yahudawa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yadda suka san 'ya'yan cikinsu, amma matsalar sai bullo inda ba su yi tsammani ba, sai su in suka yi biyayya a haka sun faɗi, sai sa suka juya baya. To ɗaya daga cikin abin da za ka ma kanka na faɗa shine duk lokacin da kaga gaskiya ka ba ma kanka haƙuri. Masu ko malami ne baka shiri da shi, amma in ya faɗi gaskiya ka ba ma kanka haƙuri. Karka ce tunda ba malamin ƙungiyar ku ba ne, ba malamin ku ba ne, ba kaza ɗin ku ba ne, a'a, ita gaskiyar watan ita independent ce, ita tana cin gashin kanta ne, kuma tana iya murƙushe kowa. To lokacin da Alƙur'ani ya zo, duk hanyar da za su bi su yaƙi Alƙur'ani, Alƙur'ani ya gagare su. To Alƙur'ani zai yaƙu ne? Ba zai yaƙu ba. Kai daga ganin yadda ake haddan Alƙur'ani kasan Ƙur'ani ba zai yaƙu ba. To sai suka fito da salo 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 na yaya da su ɓaci Alƙur'ani, su jefa mishi wani mummunan maganan da mutane za su yi kyamansa. Wannan ita ce al'adar kafirai tun tuntuni, tun tuntuni. Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da gunsuka, bai da gunsuka. Babu wani annabi da Allah ya taɓa turowa duniya da kuma aka ba da dama wa masu suka su yi suka. Duk inda ka kalle shi za ka gan shi garau. Domin su mujurmai ɗaya daga cikin abin da suke so, duk wadda zai faɗi gaskiya, duk wadda zai faɗi gaskiya, damuwansu su mai tabo, yadda za a dinga ba shi tsoro da tabon. Idan ya ƙi abin da ake so a ɓata shi da tabon. Shi yasa ko goro da ka saya a gun wata yarinya, kar ka yadda ka je gunta kuku biyu. Mutane da akwai da baya son ka, na ce haba kai ka a ka riƙe addininka da kyau, ka riƙe addininka da kyau. Ko waɗannan 'yan siyasa da kuka gani suke bin malamai a jiki a jiki, Allah da yawansu ba Allah ne manufarsu ba, so suke su musu fenti. Ba wai ƙauna bace, ba wai soyayya bace, so suke su lalata malamin, su sashi a cikin wata badakala yadda abin da yake yi zai bar kima.
Jama'a mun fahimta? To sai suka fara yarfel ma alƙur'ani. Waɗannan sai su ce ƙarya ne, sahirun kazzab. Kai, wani in yana zaune abin sai ce kai kai kai, mu dai nemo wani abu. Muhammadu dai a ce yana ƙarya, mu dai nemo wani suna. Wannan ya ce sihiri ne. Bal qalu abgasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir.
أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu abgasu ahlamin, wa'yansu daga cikinsu suka ce a'a, yaye yayen mafarki ne. Idan kawai ya je ya kwanta bacci ya yi mafarki, abubuwan da ya tarkato a mafarkinsa sai ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi. Baliftarahu. Waɗansu suka ce a'a, ba mafarki ba ne, ƙaga yake yi. Bal huwa sha'ir. Waɗansu suka ce a'a, waƙa ne, mawaƙi ne. Walaqad na'lamu annakum yaquluna innama yu'allimuhu bashar.
ولقد يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce walaqad na'lamu annakum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah ya ce ai mun san abin da suke faɗa, cewa suke wai wani mutum ne yake koya ma annabi Qur'ani. Allah sai ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyun, ai harshen da suke karkata gare shi suke cewa shi yake koya wa annabi Qur'ani ba ajami ne, ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma harshen larabci ne da yake cike da fasaha. Waɗancan sai su ce to boka ne, ce kai gaskiya boka ba boka ba ne. Waɗansu su ce mahaukaci ne. Shi yasa duk abin da da ka yi ustas, ka je duk abin da za a jefe ka tsatsauran ra'ayi kaza kaza a tsaya abin, amma kar a ce in ka ci bashi baka biya, kar a ce ka nemi yar wani, kar a ce ka nemi matar wani, kar a ce ka saci kuɗin wani, kar a ce an baka kuɗin wani ka riƙe, kar a ce kana da taurin bashi. A je dai a yi ta cewa kana da ra'ayi. Kar ka buɗe wata ƙofa. To aka rasa yadda za a yi ƙarshe fa, kuma wannan sunnar Allah ce. Bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ya ce bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Allah ya ce sun ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyar ta zo musu. Fahum fi amrin marij. Allah ya ce sai suka shiga cikin wani al'amari mai raurawa, sai suka rasa wace matsaya da su tsaya su yi hukunci wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wancan ya faɗi magana sai wannan ya ce kai gaskiya wannan maganan ba haka ba ne, mu nemo dai wani. Idan wancan ya faɗi magana sai wa'annan su ce gaskiya ba zai yiwu ba, za a mana dariya. In wancan ya faɗi magana, har annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya sun gagara tsai da matsaya ɗaya a kansa. Kuma duk wanda aka turo aka ce ya zo ya ji abin da annabin ke faɗa, ko shi ma zai samu wani suna zai raɗa mishi, wani da yawa in sun zo su musulunta. Animshu wasbiru.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Waɗansu ne aka ware aka ce yau ku je majalisin annabi ku ji abin da zai faɗa, kowa ya ɗauko mana implication da ya ji da yadda za a zo a ɓata shi. Wanɗalaƙa mala'u minhum, lokacin da suka koma manyan suka ce musu yaya, suka ce ga in kada layadilluna
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Da suka dawo aka ce musu yaya yau me ce? Suka ce in kada layadilluna an alihatina, wallahi yau kam saura kiris da ya raba mu da sulata da Uzza, saura kiris.
Da yau mun rabu da gumaka. Laula an sabarna alaiha, ba don mun dage mun yi haƙuri mun cije ba. Wan talaqal mala'u minhum, sai manyan su ce musu animshu wasbiru ala alihatikum, a dage a riƙe gunki da kyau. Ana rarrahe. To daga ƙarshe sai suka ɗunguma suka je suka samu Walid bin Mughira, wadda mun karanta bayanin a tafsirinmu na Suratul Muddathir. Yana daga cikin masu dukiyarsu da fasaha da iya zance. Sai suka ce ranka ya daɗe, yanzu mun dakatar da duk wani mataki na sukan ƙur'ani, kai ka soka sai mu ɗauki abin da ka yi sukan da shi sai mu yada a cikin Larabawa, kowa ya ji daga bakinka ne zai karɓa. Ya ce musu kai ni fa na je na saurari ƙur'anin nan, abun ne da daɗi wallahi, saƙonsa da kama zuciya. Suka ce ranka ya daɗe fa dole a yi haka, in ba a yi haka ba fa akwai ɓaraka. Amma tun da ya gane gaskiya kuma gaskiyar ta ci karo da maslaharsa, haka ya haƙura. Shine ya yi shuru. Yanzu duniyar kafirai ta ba shi dama, shi kaɗai ne zai faɗi sunan da zai faɗa a kan ƙur'ani a yaɗa saboda a ɓata ƙur'ani. Shine Allah ce innahu fakkara.
إنه فكر وقدر.
Innahu fakkara wa qaddar. Allah ya ce ya yi shiru, ya yi nazari, sai ya ƙaddara abin da zai faɗa akan Alƙur'ani.
فقتل كيف قدر.
Allah ya ce faƙutila kaifa qaddar, an tsine mishi albarka wannan tunani da ya yi ma ya raɗa musu Alƙur'ani suna.
ثم قتل كيف
Allah ya ce thumma qutila kaifa qaddar, an sake tsine mishi albarka na nazarin da yake yi akan zai sa sunan banza wa Alƙur'ani.
ثم نظر.
Summa nazara, sai ya tsaya ya sake nazari.
ثم عبس وبسر.
Thumma abasa wa basar, ya tsume ya turnike.
ثم أدبر واستكبر.
Thumma adbara wastakbar, Allah ya ce ya juya baya, ya yi girman kai, ya ƙi Allah bayan ya gane.
فقال إن هذا إلا سحر
Faƙala in haza illa sihirun yu'thar, ya ce ƙur'ani nan ba komai ba ne, sihiri ne kawai da annabi ke samu daga wajen mutane.
إن هذا إلا قول
In haza illa qaulul bashar, zantuttuka ne na wani masihirci, shi kuma ya ɗauko ya zo yake mallakan kwakwalen mutane da shi.
سأصليه سقر.
Sa'uslihi saƙar, Allah ya ce wallahi sai na shigar da shi wutan saƙar.
وما أدراك ما سقر.
Wa ma adraka ma saƙar, Allah ce kai ka san wutan saƙar kuwa?
لا تبقي ولا
La tubqi wa la tazar, duk abin da ta kama ba ta rage komai kuma ba ta barci.
لواحة للبشر.
Takan ɗaya fata ta babbake shi.
عليها 9
Allah ya ce kuma mala'iku 19 ne suke tsaro a kanta. Allah ya ce wallahi sai ya shiga wannan wutan. Shi yasa duk wanda ya ce zai faɗa da Alƙur'ani sai ya tafi. Duk wanda ya ce zai faɗa da Alƙur'ani sai ya lalace, sai hau ya bi shi. Jama'a mun fahimta? Alladhi hum fihi muktalifun, wadda suke saɓani akan shi, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, haka Alqur'ani ya fita salun alun. Ai maganan Allah ne, ba wadda zai iya atakin na Alqur'ani, babu shi. Kalla sai alamun, Allah ya ce a'aha, da sannu za su sani. Thumma kalla sai alamun, sannan da sannu za su sani, za su sani. Ai ko wanda ya fi ƙarfinka ne ya ce ma da ka sani a cikin mutane, ai abin tsoro ne, balle Ubangiji. To duk wanda suka doge akan kafirci, suka doge akan wannan faɗan, babu wadda bai yi mutuwar walakanci ba. Ran da aka fita Badar, Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital.
تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Lokacin da annabi ya fita, yana nuna position na yaƙi inda dakaru da a tsaya, duk inda waɗannan kafirai da su faɗi sai da annabi ya nuna musu. Idan ya taka sai ya ce, kun ga daidai nan, a nan gawan wani da ku tsince ta. In ya matsa gaba ya ce, a nan za ku samu gawan Abu Jahal. In ya wuce, a gun kowa aka tsinci gawansa. Illar faɗa da addini, illar faɗa da addini, in aka ce harka ce ta addini, harka ce ta sunna, in ba da ka yi ba kaga ɗanka zai bar shi yayi. In ka ce ba da ka yi ba, shi ma ba dai yi ba, to za ka shiga matsala. Haka ne. Ai bayan sun kafirce din, sun zo kuma sun tsare hanya ne. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi.
وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
To duk abin da Ubangiji ya ambata, abin da ya tabbata kenan. Kuma walil kafirina amsaluha, kafirai wadda suka kafirce suna da kwatankwacin abin da ya same su. Sai Allah ya ce,
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Alam naj'alil arda mihada, Allah ya ce ban sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗa ba. Karatu ya dawo kan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi, yadda ya shimfiɗa ƙasa. Jiya mun yi bayani, alam naj'alil arda kifata. Allah ya shimfiɗa wa bayi ƙasa yadda za su yi rayuwa, komi Allah sai ya hore musu. Allazi ja'ala lakumul arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sai ce kulu wara'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Alladhi ja'ala lakum al-arda mahadan, Allah shine ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗa. Abin godiya ne ko ba abin godiya ba? Wa salaka lakum fiha subulan, ya huhuda muku hanyoyi da za ku dinga tafiye-tafiyen ku a cikinsu. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah ya ce da wannan ruwa da muka saukar muka fitar muku da dukkan dangin nau'ukan tsirrai daban-daban wanda za ku rayu da su. Kulu, Allah ya ce ku ci, wara'au an'amakum, ku yi kiwon dabbobinku da su. Inna fi dhalika laayatin liulil nuha. Allah ya ce akwai ayoyi a cikin wannan bayani, Allah ya ce ga masu hankali. Ubangiji ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya bayi a bayan ƙasa, ya tsara musu rayuwarsu a bayan ƙasa, kuma ƙasar ta dace da yanayinsu. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahadan wa salaka lakum fiha subul. Yasa hanyoyi ƙasar in ana tafiya Allah bai yi ta kamar toka ba. Ina jin ko Suratul Mulk ne ko Kalam ne inda yake cewa zalulan famshu.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha, Allah shine ya sanya muku wannan ƙasan zalulan horarriya, famshu fi manakibiha, ku yi tafiye-tafiyenku a sansaninta, a sasanninta, duk inda kuke so ku shiga, inji Allah. Wa kulu min rizqihi, ku ci arzikin Allah. Wa ilayhi nushur, tashi da komawa yana ga Allah subhanahu wata'ala, ma'ana zuwa ga Allah ake komawa. Allah bai yi ta kamar toka ba yadda ana tafiyan sawu zai dinga nutsewa, ya yi ta yanayi da rayuwar ɗan adam zai dace da ita, ya hore ta, a tono ruwa ciki, a yi gini a kai, a yi kiwo a kai, a yi dukkan dangin rayuwa da yau da gobe muke yi a kai.
Alam naj'alil arda mihada. Allah ya ce ashe ban sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗa ba, wal jibala autada, na sanya muku duwatsu a matsayin turaka mai ita ƙasa. Jiya mun karanta yadda Ubangiji ya sanya duwatsu suka kakkafe wannan ƙasa. Idan ban da Allah, akwai wadda zai iya ma bayi haka? Babu, babu. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Allah ya ce mun sanya duwatsu a bayan ƙasa don kar ta dinga motsi da su. Kar in ana tafiya, in an yi nauyi ta nan ta karkata ta nan, in an yi nauyi ta can ta karkata ta can. Haka bayi suke rayuwa. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allakum tahtadun. Muka sanya hanyoyi manya. Ka ɗauka aikin gayya aka yi aka share hanya daga Bauchi zuwa Kano? La'allakum tahtadun, Allah ce don ku dinga shiryuwa zuwa ga duk inda kuke so ku je. Hatta ƙauyuka da kake ganin su jifa-jifa a cikin jeji da sauransu, a suratu Saba'i sai da Allah ya magana a kai, saboda a dinga samun zango-zango. In kai tafiya wuni ɗaya ko awowi ko kwana ɗaya ko kwana biyu, kuma ka yi kicibis da ɗan wani ƙauye da za ka huta, ka ɗan samu kalace ka ci kafin ka wuce. Duka hikima ce ta Allah, kuma ni'imomi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da bayi su. Waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqaynakum ma'an furata.
فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Allah ya ce garin duwatsu mun sanya su manya-manya kafaffu a bayan ƙasa, sun kafe ƙasa, kuma su ma arziki ne. Abubuwa da ni'imomi ba da su girku ba. Allah ya ce wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Allah ya ce kuma muka halicce ku maza da mata. Akwai fa'ida ko ba fa'ida? Akwai fa'ida. Inda duk maza ne ko inda duk mata ne, akwai abubuwa da ba za su gudana ba. Wa khalaqnakum azwaja, Allah ya ce mun halicce ku nau'i bibbiyu. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Allah ya ce daga komai, komai da komai, Allah ya ce khalaqana zawjayn, mun halicce shi mace da namiji. La'allakum tazakkarun, don ku wa'astu. Saboda kana daga cikin ayoyi na Allah da suke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, maza da mata. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah sai ya halitta muku matanku daga jinsinku. Matan aka halitta musu mazajensu daga jinsinsu, mutane yan uwansu. Litaskunu ilaiha, Allah ce don ku dinga samun natsuwa zuwa gare shi. Wani magana za a yi ta maka baka gane ba, in matanka ta ma bayani sai ka gane. Wani Ustaz ya ce gaskiya ne. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Allah ya ce sai muka sanya soyayya da tausayi a tsakaninku. Mawadda, ƙauna, wa rahama da tausayi. Allah ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Cikin wannan al'amari Allah ya ce akwai aya ga mutane da suke da zurfin tunani. Akwai aya ko babu? Akwai aya. Wa khalaqnakum azwaja, mun halicce ku jinsin maza da mata. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.